Muka ga wasu lokuta za ka ga ko a gidajenmu lokacin da gawa take akan anna'ashi kafin a ɗauke ta, idan mata sun taru gidan, lokacin da aka zo ana ɗaukan gawan sai su fashe da kuka ko wanda wannan kuka manzo Allah ya hani a kansa. Ana fahimta? Har manzo Allah yake cewa kukan da ake wa a gawa yakan zamo dalili daga cikin abin da zai ƙara masa azaba a cikin kabarinsa. Shi duk waɗanda suke wannan na daga cikin hali na mata. Shi yasa ake cewa masu kukan mutuwa za a ce ma anna'iha, saboda sau da dama mace ce ake samunta da irin wannan sifar kuka ga gawa lokacin da aka ɗauke, sai su ta faɗan wasu kalmomi mara daɗi. Za ka ga mace tana cewa da an riga an ɗauke wannan gawar sai ta fara kuka cewa kamar wanda take dogaro gare shi, wanda take kaza, wanda take kaza, an ɗauke shi, yanzu rayuwarta ta shiga la haula. To wannan kuskure ne, da fatan mun fahimta. Ko da waye wanda ya rasu, wanda ya mutu aka ɗauki gawarsa, ba kuka. Na'am, innal qalba la yahzan, mutum zai ji damuwa a zuciyarsa, zai yi baƙin cikin abin da ya faru. Alaysa kadhalik? Wa innal ayna latadma, idanu za su zidda hawaye domin sabida an mutu. Amma bai kamata mu faɗi wata kalma ba sai kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ita, irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu yadda cewa gawar wannan wanda ya mutu din, gawar da za a ɗauke ta ba za ta rage mana wani abu abin da Allah ya rubuta mana ba. Kamar wanda idan da wannan mutum yana raye babu abin da zai ƙara mana kan abin da Allah ya rubuta mana. Za mu ji baƙin ciki lokacin da ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu yana ƙarami, sai manzon Allah yana zan sai fara zidda hawaye. Sahabbai suka ce manzon Allah har kai? Sai ce mu ce eh, ai wannan sanyin zuciya ne ko tausayi ne da Allah ta'ala ke sanya a cikin zukatan bayinsa masu tausayi. Amma wannan tausayin baya nufin ka ɗaga murya kai ta ƙara kamar duniya ta tashi gaba ɗaya. Fahimtum? Saboda haka idan mutum yana kukan mutuwa ya daina, haramun. Allah ya sa mu dace.